Saboda haka to za mu tafi a bidiyo na biyu, shi ma a ji abin da ya faɗa, sannan kuma mu zo mu ba ku amsa. Ga bidiyo na biyu nan zan sa muku.
A ce ana magana ne tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da wani, to nan dama haka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama sama yake da kowa, amma in ana zancen Allah, to Annabi fa bawa ne na Allah, Allah ne ya aiko shi, manzo ne shi. Babu wanda ya isa ya ce masa ba komai ba. Annabi ko sallallahu alaihi wasallama shine komai, tunda Allah ya ɗauke shi komai. To amma fa ba shine Allah ba. Wannan shi ake so ka bambanta, ya kai mai imani. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ya halicci sama da ƙasa ba, ba shi ke ba da arziki ba, ba a rantsuwa da shi, shi ya hana. Ba a alwashi da bakance da shi, shi ya hana. Ba a ɗaukaka shi ɗaukakawa da ta wuce iyaka, shi ya hana. Shi ya ce: la tuturuni kama ataratin nasara ibn Maryam, innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu. Kada ku wuce iyaka wajen yabo na. Yanzu wasu daga cikin masu irin wannan ɗaukar wannan hanyar, za ka ga har kyamar wannan hadisin suke. Irin wannan bugun ƙirjin da wasu za ka ji suna yin, suna ga dan me za a faɗi kaza, shine yakan kai su har su ƙaryata hadisan Annabi ma sallallahu alaihi wasallam. In an faɗi wani abu wanda yake ya auku bi muqtada bashariyatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai kaga suna ƙaryatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna cikin jama'a, ya tattauna da su, ya kaza da kaza. Wata tsohuwa ta zo ta nemi ta yi masa bayanin wani abu, ya biya mata buƙata. Aka kasa fahimtar wannan har a dangana wa manzon Allah sallallahu, saboda ana so a ƙaryata wannan hadisi. Duk waɗannan hanyoyin hanyoyi ne na 'yan bid'a, irin bid'ar da ta samu Mu'tazilawa suka ƙaryata hadisan an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri. Haka kawai mutum ya shigar da hankalinsa, ya zo yana ganin ai shi annabin za a yi wa sihiri, ai Annabi ya fi ƙarfin haka. To shi ya ba da labarin an masa. Yanzu a yi ƙarya? Wanda ya ƙaryata shi ne maƙaryaci. Ba haka wato shi musulunci ba a ɗaukarsa da irin wannan jin ya kamata, ai mu wallahi ba za mu yarda ba. Musulunci ba gaɓanci ba ne irin wannan na 'yan daba. Musulunci maganar Allah ce, maganar manzon Allah. Yadda Allah yake so a fahimce shi, haka za ka fahimce shi. Yadda manzon Allah yake so, haka za ka fahimta. Kuma kai wa kanka adalci.
To, kun ji 'yan uwa wannan kilif na kusa da na ƙarshe, cewan Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, annabi ne, manzo, ba Ubangiji ba ne, bai halicci sama ba, bai halicci ƙasa ba, ba a rantsuwa da shi, shi ya hana, ba a bakance da shi, shi ya hana, ba bai halatta a ƙetar iyaka cikin yabonsa ba. Wannan duk gaskiya ne, duk gaskiya ne malam ya faɗa, ba shakku a cikin wannan. Manzo Allah bai halicci sama ba, wani wanda yake itiƙadin manzo Allah ya halicci sama ko ya halicci ƙasa ko kuma shi abun bauta ne ko shi kaza, ba wanda yake wannan. Yawwa, ba wanda yake wannan itiƙadin. Eh, sai dai abin da ya bani mamaki cewar wai shashin sufaye ko kuma sufaye wai suna ƙyanƙyamin hadisin wai la taɗuruni, ko ya ɗauki wasu wai suke ƙyanƙyamin hadisin la taɗuruni, kada ku wato wuce gona da iri a cikin yabona kamar yadda Nasara suka yi akan Annabi Isa. Wannan abin takaici ne. Malam ya sani ba a tan teburin mai shayi yake ba. Abin da nake so ka kawo min wani batijjani da ya ƙyanƙyami wannan hadisin, ya ce yana da ƙyanƙyami akan wannan hadisin, cewa wannan hadisin akwai wani aure, ka kawo mana na duniya. Malaman Tijjaniya na duniya ka kawo mana. Ba a teburin mai shayi kake zaune kawai da zaka cika ƙoshi ka cika cikinka da tuwo kawai ka hau mumbari ka faɗa abin da ga dama ba. Hujja za ka kawo, waye ya faɗa, waye yake ƙyanƙyamin, kawo faɗi malamin a ina yake ƙyanƙyamin hadisin. Wannan ba za mu tsaya a nan ba. Kuma sai ya ce hakan ya jawo aka dinga ƙaryata shashin hadisai. Wani hadisan? Kawo su.
Wani hadisan? Kawo su. Ba wani hadisi ingantacce da mutanenmu ba su yarda da shi ba, ingantattun hadisi wanda suka faɗi darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma hadisin da bai faɗi darajar annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ba kuma ta hanyar ma wannan ba, ta hanyar isnadi da waye irin wannan, zaka ga suna da matsala. Amma kana so ka ce sai mun kai iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam inda ku kuke kai su ne, to wallahi kalla wa hasha. Yawwa, irin wayannan kake so ka tafi wannan ɓangaren baka aƙida kana tsoro. Hadisi in wannan ne kam wannan ƙarya ne, ta zo mu ji ta ne. Kuma wannan hanyar ilimi na yadda ake bi a inganta hadisi ko a raunana shi, wannan aka bi aka raunana hadisin, shi aka bi in wannan kake magana. Idan kuma kana maganan cewan ƙadiyan Abdul Jabbar, hadisai da yake wannan irin wannan hadisai da ya dinga fitowa yana kwalmaɗa musu fassara, kai wace irin gudunmuwa ka bayar a rigima da aka yi da Abdul Jabbar? Wace gudunmuwa ka bayar ta yaƙi da Abdul Jabbar? Kai ka gaya wa Tijjanawa, sufaye, gwagwarmayar da aka sha da ƙadirawa da aka haɗu, wanda su mutanen kuma suka zo a ƙarshe? Kai ka gaya wa ƙadirawa da Tijjanawa haɗuwa su yaƙi Abdul Jabbar akan wannan abubuwan? Kai wani role ka taka a cikin sabgar? Fito ka gaya mana me kai. Wannan hadisin mata da Abdul Jabbar yake wannan iskancin da wulaƙancin a kansa, kai wani role ka taka lokacin da ake dagar da Abdul Jabbar? Kai kana ina? Za ka zo ka cakuɗa al'amura cikin wasu al'amura don wata baƙar manufarka. Amma abin dariya shine wato wai ana yin faɗa da hadisan da suke nuna wai muƙutadan bashariyan annabi. Ka kawo hadisan, wannan ne? Kawo su, wa'anne ne? Kawowa za ka yi, ba kawai faɗa za ka yi da baki ba. Abin da ya fi dariya shine wai duk dai garin ƙiyayyar ya ƙoƙari ya haɗa mu daga cikin da wasu ƙungiyoyi daga ƙungiyoyin bid'a, mu'tazila. Mu'tazila ƙungiyoyi ne na bid'a, ba ma kokonto a kansu cewan suna ƙaryata, saboda suna amfani da hankalinsu yasa suka ƙaryata hadisin sihiri. Wallahi dara ta ci gida, wallahi tallahi dara ta ci gida. Gumi, Malam Abubakar Gumi, idan dai kai Dakta Birnin Kudu, in kai ɗan izala ne, to Malam Gumi babanka ne. Eh, tare da dukkan girmamawa, Malam Gumi babanka ne, dan shi ya yanke wa izala cibiya. To ashe Gumi ma ba mu'tazile ne. Kai Gumi a gunka ba mu'tazile ne, domin shi kuma a gun Gumi jininka ya halatta a kashe ka. Kai ka ji wani lamari. Shi Gumi ya ce wanda ya yadda an wa manzo Allah sihiri, wanda ya yadda an wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri, Gumi ya ce ai wannan kashe shi za a yi. Yanzu za mu danna bidiyon. Kai kuma nan kana cewa yan bid'a irin su mu'tazila suna ƙaryata hadisin yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri, to manzo Allah shi ya ce an mai sihirin, saboda haka kenan waye ya ƙaryar? Kaga masu ƙaryata hadisin kenan, tunda manzo Allah ya faɗa. Ka ce Gumi ya ka tuhumi Gumi da ƙaryata shugaba sallallahu alaihi wasallam, sannan shi kuma Gumi ya ce irin ku wanda suka ce an wa annabi sihiri a kashe su. Wai ƙara ƙaƙa ƙaƙa, yau sai mu ga wa za a ɗauka a bari. To bari in danna muku Gumi, ƴan uwa, inda Abubakar Gumi uban izala kuma ya mutu da wannan ɗabi'a, don mu ji yayi ruju'i a kanta ba. In kuma yayi ruju'i wani ya kawo mana. Gumi bai dawo daga cewa ya yadda da an wa annabi sihiri ba. Abin da yake ƙara tabbatar mana da haka, ɗansa yana nan akan wannan matsalar, shi ma bai yadda an wa annabi sihiri ba. Ɗan Gumi wannan na yanzu, Dr. Gumi, to shi ma yana kan abin da babansa yake kai. Kaga yana da tabbas babansa ya mutu akan wannan tafiyar kenan. To yau ma ga ya za a yi, bari in danna muku Gumi, ɗan uwa, ga Gumi nan.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Wa bil haqqi anzalnahu, saboda haka wato Qur'ani da gaskiya mun ka saukar da shi. Li'anna al-kalama alaihi, domin shi muke magana akai. Kun gane ko? Min qawlihi qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala ayati mithl hadha al-qur'ani. Saboda haka shi nan bil haqqi anzalnahu bil haqqi nazal, wato Qur'ani kenan. Kun gane? To a ina ne? Ai Bil hikmati, mun saukar da shi da hikima ilahiyya al muqtaliyati lil inzali, wadda ta hukunta ga saukar da shi. Wa bil haqqi nazal, kuma da gaskiya da ya da tattara akan gaskiya da aqida masu kyawu, wal ahkam, da kunce kunce na hawi da waɗannan nazale sauka, ya sauka da kunce kunce na aqida da komi. Kama unzila lam ya'tihi tabdilun, kamar yadda yake kuma kamar yadda an ka saukar da shi haka ya sauka, babu wani musanyawa wanda ya same shi. Kun ga kowane littafi kamin a jima an cancanza shi, an banda Qur'ani, shi dai Allah ya alkawalin tsarewa. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, ba mu aiko ka ba illa mubashiran, sai mai bishara ko ga man amana bihi, wanda ya imani da shi, bil jannati, wa nadhiran, ko mai gargaɗi, liman kafara bihi, bin nari. Kun gani, Qur'ani ɗaya kai alkawalin tsarewa, ba ya alkawalin tsare Bukhari ba da Muslim da saura, ba ya alkawalin tsare su ba, yana yi wa ƙara. Saboda haka ku auna Qur'ani kullun, ku ta ku yi ta bincike. Menene? Eh, shi ne. Eh, to ashe in ya zan shugaba ba yi alkawarin tsare shi ba, to idan sa ga wanda ba shugaba ba. Ka taba je inda ni magana da an ka ce an wa annabi sihiri? Ko ka san inda an ka wa annabi sihiri, magana bi rabbil falqi da bi rabbin nasi? Na yi magana akai na saban Bukhari kuma na saba Muslim. Eh? Ka yarda? Wanda ya yarda wa annabi sihiri ya yi ma sai kisa.
To kun ji Malam Gumi ya ce a kashe su Birnin Kudu kenan a bakinsa, ba a bakina ba. Wanda ya damu annabi sihiri ai sai kisa. Eh, to wannan na baka da shi, sai ku je ku ƙare a tsakanin.